Kotun tsarin mulkin ƙasar Koriya ta Kudu ta tabbatar da tsige shugaban ƙasar. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Myanmar ya isa ƙasar Thailand domin halartar taro. Mutane 10 sun hallaka sakamakon hari a jihar Filato da ke Najeriya. A wannan Juma'a, ɗaukacin alƙalan kotun tsarin mulkin ƙasar Koriya ta Kudu sun tabbatar da matakin tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol, abin da ya kawo ƙarshen duk wata alfarma da yake da shi dangane da ake baiwa wanda ya riƙe mukamin shugaban ƙasa. 'Yan majalisar dokokin ƙasar suka tsige shugaban ƙasar sakamakon matakin kafa dokar ta ɓaci na soja a watan Disamban shekarar da ta gabata, abin da ake gani ya saba dokokin ƙasar. Duk da yake daga bisani shugaban ya soke matakin da ya ɗauka. Wannan mataki na tsige shugaba Yoon Suk Yeol daga madafun ikon ƙasar Koriya ta Kudu ya tabbatar da ingancin tsarin demokuraɗiyya na ƙasar. Firaminista Shigeru Ishiba na ƙasar Japan ya bayyana cewa ƙaƙaba kuɗin fito da gwamnatin shugaba Donald Trump ta Amurka ta yi kan kayayyakin Japan da ake shigarwa zuwa ƙasar Amurka na iya zama wani gagarumin bala'i ga ƙasar Japan. Firaministan ya bayyana haka a wannan Juma'a yayin da gwamnatinsa take ci gaba da duba illoli da matakin na Amurka zai haifar kan ƙasarsa. Firaminista Ishiba ya gana da shugabannin jam'iyya mai mulki na ƙasar ta Japan bisa matakin gabatar da ƙarin kasafin kuɗi sakamakon wannan mataki na ƙasar Amurka. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Myanmar, Janar Min Aung Hlaing, ya isa ƙasar Thailand domin halartar taron ƙungiyar ƙasashen yankin kwanaki bayan girgizar ƙasar da ta halaka dubban mutane a ƙasar ta Myanmar. Ba kasafai shugaban gwamnatin mulkin sojan yake tafiya zuwa ƙasashen ƙetare ba. Galibi ƙasashen duniya ba sa alaƙa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Myanmar, wadda gwamnatin ta kifar da gwamnatin farar hula da Aung San Suu Kyi take jagoranta a shekara ta 2021. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin mutane 10 aka tabbatar da mutuwarsu bayan wasu mahara sun kai wasu sabbin hare-hare a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Bagos da ke jihar Filato a Najeriya. Ɗaya daga cikin mazauna ƙauyukan ya shaidawa wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi cewa lamarin ya ƙazance, kuma ga Mr. Gideon Samson Gideon, mazaunin ƙauyen, da yake bayani.
Misalin ƙarfe 1 an fara, ƙarfe 2 abu ya ci gaba har zuwa washen gari, gari Allah waye washen gari abu ya yi ta zafi kafin jami'an tsaron su zo, amma dare ya riga ya yi. Jama'a suna gudu daga wuraren da shi tarzoman ya tashi.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar ta Filato da ke Najeriya, ta bakin kwamishinan watsa labarai ta jihar Joyce Ramnap, ta ce an baza jami'an tsaro a ƙauyukan da lamarin ya shafa, kuma tuni aka fara samun mayar da zaman lafiya da doka da oda a yankunan. A birnin Moscow, fadar gwamnatin ƙasar Rasha, ministocin harkokin ƙasashen ƙetare na Mali da Jamhuriyar Nijar gami da ƙasar Burkina Faso na ganawa da mahukuntan Rasha. Ƙasashen uku sun kasance na yankin yammacin Afirka da ke ƙarƙashin gwamnatocin mulkin soja. Ministocin sun gana da takwaransu ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov. Ƙasashen uku na Mali, Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso suna fama da matsalolin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ikirari jihadi a yankin Sahel. Ita dai ƙasar Rasha tana ƙara ingizanta a ƙasashen Afirka, musamman waɗanda suka yi wa tsarin demokuraɗiyya karar tsaye. Rahotanni daga ƙasar Burkina Faso na nuni da cewa 'yan jarida uku da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kama waɗanda suke sukar gwamnatin. An nuna su a wani faifan bidiyo inda aka kai su fagen daga inda sojoji suke fafatawa da tsageru masu ɗauke da makamai domin su gani da idon su abin da ke faruwa sakamakon kai komo da ake yi da ma'artabo tsakanin jami'an tsaro da ke neman daƙile ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar. A makon jiya gwamnatin Burkina Faso ta rusa ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa kwana guda bayan kame shugaban 'yan jaridar da mataimakinsa sakamakon sukar gwamnati da suke yi. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A A cikin rahotannin za mu je ƙasar Kamaru domin jin tasirin ƙungiyoyin addinai yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Oktoba na wannan shekara ta 2025. Za mu ji tasirin ƙungiyoyin addinan a siyasar ƙasar. Kana za mu je jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Myanmar da aka yi girgizan ƙasa. Muna tafa da rahotonmu na musamman da ke duba yadda matasa ke inganta rayuwarsu da ma na wasu, amma sai mu fara daga Najeriya, inda sannan hankali ake samun karuwar matasa da ke zaman kashe wando masu ƙoƙarin samun ilmantuwa ta fannin damfara a yanar gizo, wato intanet. Yanzu haka dai ana ƙara samun ƙullan makarantu da ke koyar da irin waɗannan, har ma da waɗanda suka fito daga ƙasashen ƙetare. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
An dai samu ƙaruwar yawa ta damfara cikin soyayya da ma amfani da tsiraici a cikin neman fansa daga 10,731 a shekara ta 2022 ya zuwa 26,718 a shekara ta 2023 a ƙasar Amurka da tarayyar Turai, da kuma mafi yawansu ke da ruwa da tsaki da ƙasashen yammacin Afirka. Rashi na ayyuka da makokarin kuɗin dare daidai a faɗar Dr. Siraji Yakubu da ke zaman ƙwararre bisa laifukan yana ta gizo na da ruwa tsaki da ƙarawata ayyukan makarantun.
Mutane sun zama 'yanci ma zaune. To ita ko wannan sana'a ta barayin yanar gizo, za ga sana'a ce ta ci ma zaune. Daga inda kake a cikin ɗakin ka anan zaka damfari mutane, ba sai ka hita ba. Shi ɓarawo ma sai ya hita ya je ya tsallaka katanga. To wannan ko babu wani abu tsakaninka da kwamfutar ka ne ko da handset ɗinka, ka shiga cikin bankunan mutane, bankunan ajiyar asusun mutane a bankuna, ka sato kuɗi ko ka yi damfara ka sa wani ya tura maka kuɗi. Ba ƙaramin ta'annati yake yi ma Najeriya ba a matsayinta na ƙasa da kuma mu 'yan ƙasa. Duk wanda ke ta ƙasar nan, in ka ce daga Najeriya ne, ko dai a yi maka magana ƙwallo ko kuma a yi maka magana cin hanci da rashawa.
A inda a baya matasan cikin gidan tarayyar Najeriya ne ke da ƙwarewa cikin sana'ar ta damfara. Shiga ta baki na ƙasashen waje ne dai ake ta'allakawa da ƙari na ƙwarewa da ma kawai zuwa makarantun da ke koyar da sana'ar ta damfara. Kuma kama daga birnin Lagos zuwa nan Abuja dai, an kama gwamman baki da ƙasashen na China da ke da ruwa da tsaki da buɗe makarantun da wasu lokuta ke ɗan na ɗalibai wuri guda. Ko a watan Disamban da ya shuɗe dai, alga misali, an kama wata makaranta ta ɓarayin yanar ta gizo da ke ɗalibai kusan 800 a birnin Lagos da kuma suka da wasu 'yan ƙasar ta China 114. A wannan mako ma dai an cafke wasu ɗaliban guda shida da suka haɗa da shugaban makarantar koyar da bara ta damfara a birnin Lagos da ma wani yaro ɗan shekara 12. Dr. Kabiru Adamu dai yana shirin cikin batun tsaro a tarayyar Najeriya, kuma ya ce sakaci wajen samun izinin shiga ƙasar na da ruwa tsaki da ƙaruwar yaɗuwar makarantun.
In ka diba yanzu akwai baƙi na waje wanda ke shigowa su kafa sansani suna horar da ma wannan laifukan. To ina waɗanda ke sa ido akan iyakanmu, ta wane izini suke shigowa, wato ta visa? Sannan bayan sun shigo ta visa ɗin, izini da za su zauna dindindin wanda ake ce masa setback, ta yaya ake ba su shi wannan izinin, akan bisa wani aiki za su yi? To a taƙaice dai kaga akwai gibi, akwai rauni.
A shekara ta 2023 kaɗai dai ƙasar Amurka ta asarar ta dala miliyan 50,000 sakamakon ayyukan ɗaliban makarantun da mafi yawan suke fitowa daga tarayyar Najeriya da ƙasar Ghana. A nan cikin gida tarayyar Najeriya ma dai bankunan ƙasar ba su tsira ba a ayyukan ɗaliban makarantun. Akalla naira miliyan 53,000 ne dai bankunan tarayyar Najeriya suke asara a shekarar da ta shuɗe daga ayyuka na ɓarayin yanar ta gizo. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda a cikin shekarun da suka gabata dubban fursunoni ne suka samu nasarar tserewa daga gidajen gyara hali da ke faɗin ƙasar. Lamarin kuma da ke ci gaba da ɗaura kan al'umma a ƙasar. Wai shin menene dalilin samun waɗannan matsaloli na fashe-fashen gidajen fursuna a ƙasar da ke zama mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka? Muntaka Hiwa ya haɗa mana rahoto a kai.
A cikin shekaru 10 da suka gabata, an samu matsalolin fashe-fashen gidajen gyaran hali a Najeriya, abin kuma da ya baiwa ɗaruruwan ɗaurarru damar arcewa a faɗin ƙasar. Na baya-bayan nan da aka gani dai shine gidan gyaran hali na Kuton Ƙarfe wanda ke a tsakiyar jihar Kogi a Najeriya, inda kuma mutum 12 suka tsere, sannan shida ne kaɗai daga cikinsu aka yi nasarar sake kamowa. Akalla dai akwai kamar fursunoni 700 waɗanda suka kubuce daga gidan yari a ƙasar, ciki kuwa har da kusan guda 100 da suka kubuce a 2012 a lokacin da 'yan ƙungiyar Boko Haram ke afka gidajen yari domin kubatar da mambobinsu da ke a tsare. Gidajen na maza a Najeriya dai na fama da yawan cunkoso da kuma tsofaffin gine-ginen da aka yi su tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Mutane irin su Samuel Malik, Wani babban mai bincike kan nema Afirka jagoranci na gari na ganin akwai sakaci ta fuskar tsaro da kuma haɗin baki daga cikin wasu masu ruwa da tsaki.
I believe intelligence failure is responsible.
Ya ce na yi imanin cewa gazawa ta ɓangaren bayanan sirri na daga cikin dalilan hare-hare da ma fashe-fashen da muke gani a gidajen gyaran halin, musamman ma inda manyan masu laifuka ke garkame a Najeriya. Batun ya shafi yadda ake tattara bayanan ne da kuma matakan da ake ɗauka a kansu.
The implementation of this intelligence report.
A wani ƙaulin ma wasu bayanan na nuna yadda ɗaurarru kan yi amfani da har wayoyin sadarwa na komai da ruwanka, inda suke magana da wasu da ke a waje, kamar yadda bayanan masu bincike ke nunarwa. Wata Funke Adeoye, wadda ke jagorantar ƙungiyar da ke rajin kare fursunoni a Afirka ta Hope Behind Bars Africa, ta shaidawa tashar DW cewa akwai buƙatar haɗin kai muddin da ana son a maganta batun fashe-fashe na gidajen gyaran halin a Najeriya.
Nigerian Correctional Service.
Ta ce hukumar kula da gidajen gyaran hali a kan kanta ba za ta iya maganin wannan matsalar ba. Dole sai an haɗa kai da hukumar tsaro ta farin kaya da gwamnatocin jihohi wajen bincike, domin fa idan har aka fasa gidajen gyaran halin a Najeriya, to a ƙarshe dai al'umma ce baki ɗaya za ta shiga matsala ko ma haɗari.
Risk is not just the correctional service.
A shekara ta 2019 ne dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan dokar sauya tsarin gidajen ɗaurarru a ƙasar, inda har ma aka sauya gidajen suna daga gidajen yari zuwa gidajen gyaran hali. To sai dai ana iya cewa babu wani sauyin da aka gani in banda na sake musu sunan da gwamnatin ta Najeriya ta yi.
An gaida Muntaka Hiwa da wannan rahoto. Yanzu kuma sai siyasar ƙasar Kamaru. Gamayyar ƙungiyar Bishop Bishop mabiya ɗarikar Katolika sun bayyana sharuɗan da ɗan takara ya kamata ya cika kafin zaɓen zama shugaban ƙasa a watan Oktoba na wannan shekara ta 2025, yayin da ɗaya ɓangaren musulmai suka yi ƙungiyoyinsu suka yi shiru da bakinsu kan makomar takarar shugaba Paul Biya mai shekaru sama da 90 da haihuwa a zaɓen mai zuwa. Zakari Sadu ya duba mana wannan lamari, ga rahoton da ya aiko mana daga Duwala.
Ga kaɗan daga cikin ka'idoji na cancantar zama shugaban ƙasa da bishop bishop ɗin suka gabatar wa al'ummar ƙasar ta bakin sakatare general babban taron ƙungiyar Paul Nyanga.
Utiliser son pouvoir pour s'enrichir.
Shugaban ƙasa ba zai yi amfani da mulkinsa na wawushe dukiyar ƙasa ba, wanda zai iya jefa al'ummar cikin damuwa. Ya kasance wanda zai iya ziyartar yankunan ƙasar 10 domin duba halin da ake ciki ko sau ɗaya a wa'adin mulkinsa. Ya kasance kuma wanda zai saurari bukatun 'yan Kamaru.
Besoins et les attentes des Camerounais.
Game da zaɓen shugaban ƙasa dai, cocin ya ƙara da cewa suna kira da a yi zaɓe cikin gaskiya da amana wanda kowa zai iya aminta da shi.
Le processus électoral est toujours critiqué.
Ana kalubalantar tsarin zaɓe saboda rashin gaskiya da adalci. Mu ma kanmu mun jima muna magana a kai na kawo gyara kan tsarin zaɓe da ɗin da ake zubawa na yaƙin neman zaɓe.
Financement des campagnes.
Ba karon farko ba da mabiya da rikar cocin Katolika ke fitowa gaban duniya domin bayyana ra'ayoyinsu kan abin da ya shafi al'amuran siyasa a Kamaru, musamman ma zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa. Sai dai a ɓangare guda, wasu daga cikin mabiya addinin Islama sun bayyana ra'ayoyinsu na goyon bayan shugaban ƙasa Paul Biya. Ko da yake ba kowa ba ne ke ra'ayin shugabannin, da akwai waɗanda suka nesa ta kansu. Ita kuwa ƙungiyar limaman Kamaru ta bakin shugabanta mai girma Dr. Musa Umaru ya shaida wa DW cewa
A kowane addini na da an sanya mansa. Mu a an sanya mu, Allah ne mai ba da mulki, shine mai karɓa. Kuma wanda Allah ya ba wa mulki muna mu bi shi.
Ga Sheikh Zakariya Udatti, wanda ya fice ta ɓangaren gudanar da tarukan karawa juna sani akan addinin Musulunci a Kamaru, ya ce fitowar jagororin mabiya cocin Katolika da kuma rashin kamantawar fitowarsu ga musulmai bai zo masa da mamaki ba.
Su fastoci da suka haɗu suka fitar da yaya ya kamata ya kasance shugaban da zai jagoranci ƙasa da sifofinsa da makamantansu a bisa kalmarsu guda ɗaya, wannan ba mamaki. Me yasa ma mu ma ba mu yi haka ba? Shi ma ba mamaki. Da aikin yau shi ke fasarta na gobe. Dukkanin al'umma da ta haɗa kanta, take da tsari, take da shugaba wanda baya ganin me zai samu a karan kansa, amma yana ganin me al'ummansa za su samu.
To dole za a samu nasara kamar da wa'annan suke samun nasara.
Jagororin cocin Katolika a Kamaru na da ta cewa kan al'amuran siyasa sama da jagororin Islama, kasancewa suna da manufa ta faɗin gaskiya komin ɗacinta, shi yasa suka fi samun ɗaukaka ga ita kanta gwamnatin ƙasar. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin safe na sashen Hausa na DW.
DW ra'ayin malamai.
A jamhuriyar Nijar a wannan makon ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sako mutanen da ta kama bayan juyin mulkin watan Yulin 2023 da suka hada da tsaffin ministocin gwamnatin farar hula da ta hambarar. Yaya wannan mataki zai taimaka wajen sasantawa da haɗin kan ƙasa?
Gaskiya wannan mataki da shugaban ƙasa General Tiani ya ɗauka, muna ganin cewa da mataki ne na gyara ƙasa kuma na haɗa kan 'yan ƙasa.
Shin matakin zai ƙara aminci da yadda da juna tsakanin gwamnatin mulkin sojin da 'yan siyasa? Kuma wace gudunmawa waɗanda aka sako za su bayar don gina ƙasa? Waɗannan da masu batutuwan za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
Haka yake, sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Yayin da a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar gidan rainon marayu mafi girma na yankin ya shiga halin rashin tabbas bayan rasuwar shugabar gidan Hajiya Fatime Cuku Dan Sale. Tuni dai marayun suka fada cikin wani sabon maraicin. Daga Zindar wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Kowa ya kama aiki ne na Allah, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya shahi kan marayi ko wanda ya riƙe marayi zai shiga aljanna ka hada da ka hada da shi aljanna.
Wannan muryar Hajiya Fatima Cikudan Sale kenan, shugabar gidan renon marayu na tarbiyya wacce Allah ya ba rasuwa tana da shekaru 71 a duniya, wacce ta bar marayu maza da mata da suka hada da bani babu kimanin 84, da a yanzu waɗanda suka manyanta bayan da ta sa su ɗakin aure cikin kunnun kuka suke bayyana yadda suka rayu da marganyar.
Mun ji baƙin ciki, mun ji ciwo da rasuwarta da ta riƙe mutum muna yara, ta biya mana lakwal, ta mana arme.
Tun ina jinjira ita ta riƙe ni ta mana armi, komi da komi ita ta sani da makaranta da lakwal duka, da na buɗe ido na ma ita na gani.
Hajiya Fatsuma ya ce ga marganyar da aka danka ma amanar kula da marayun cewa ta yi ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Yara maraici ya ƙara musu. A bisa kan maraicin da suke, muna da yara 83 ne. Insha Allah in na bar su muna raye aniyar da na doka.
Allah ne mai kama. Dama ba mu muke jaye da raga masu ba, Ubangiji ne ke jaye da raga masu. Ita ce shirgaba ta ba mu mu ba su. Allah ne kuma mai kama mana.
Duk da ƙoƙarin da uwayen gishin cibiyar renon marayun ke yi, ita kanta gwamnati na ba da gudunmawa a fuskar ilimi ga yaran marayun a makarantun gwamnati da kuma ɓangaren kiwon lafiya ta hanyar shaka tafi. To ko a yanzu da babu Hajiya, ya Malam Ali Liman Cikudan Sale da ke zaman kane ga Hajiya ke ji da yadda za su tunkari kalubalen da ke tattare da tafiyar gidan marayun?
Wannan harkar orfelina daman darasi ne muka koya ga ubanmu ma'ahi. Shine muka tsara kawo orfelina nan ta farko. Za mu ba da duk irin wani gudunmuwa, cinsu da shansu gaba ɗaya da tarbiyya. Ubangiji Allah ta mu.
Ko bayan gwamnati ta hanyar ma'aikatun kula da gajiyayyu, ƙungiyoyin masu hannu da shuni irin su Sadan Niger, UNICEF, Croix Rouge, HAI, Save the Children da makamantansu na kamawa gaya. To ko ya ƙungiyoyin ke tunanin yadda ɗaukin da suke kawowa zai kasance zuwa gaba? Malam Haruna Mato daga ONG Sadan wacce ke samun tallafi daga ƙasar Turkiyya cewa yayi.
Ba za a tsaida ba, za mu ci gaba da yin abin da muka saba yi. In muka tuna ta ma abu ne wanda ya sa mu yi yunkuri, saboda mace ce wadda ta ba da kanta kwata-kwata akan al'amarin marayu. In mai gari ta jiya tana iya saidawa ta sa a cikin kwantin marayu.
A jimalce dai marganyar na kashe kimanin kuɗin sefa miliyan 1 da jika 900 da 'yan kwabbai duk shekara a ɗaukan nauyin marayun da 'yan aiki. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Kasashen duniya na ci gaba da jigilar shigar da kayan agaji zuwa ƙasar Myanmar da ta fuskanci annobar girgizar ƙasa wadda ta halaka dubban mutane. A daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar tare da ƙungiyoyin da ke adawa da ita suka sanar da tsagaita kaiwa juna hare-hare don ba da damar isar da kayan agaji ga mabukata. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto a kai.
Kusan mako guda kenan da faruwar girgizar ƙasar mai maki 7.7 a ma'aunin Richter, wadda ta halaka mutane 385 sannan ta jikkata 4,715.
Yayin da ake ci gaba da neman wasu mutane 341 da har yanzu ba a san halin da suke ciki ba. Ya zuwa yanzu Myanmar ta karɓi kayan agaji tan 1,000 daga ƙasashen duniya irin su India da China da Rasha, ciki har da ma'aikata da za su taimaka.